Me hikimar da yasa aka ce duk wanda ya ci naman raƙumi sai ya sake alaula? Shine wasu malamai sai suka ce hikimar ita ce, dalili shine raƙumi halittansa daga shedanu ne. Halittansa daga wa? Daga jinsin shedanu ne. Kuma su jinsin shedanu daga menene aka halicce su? Ha? Daga me aka halicce su? Ba daga wuta ba? Daga wuta aka halicce su. To shi raƙumi jinsinsa daga jinsin shedanu ne. Da aka a sadda ka ci naman, duk wanda ya ci naman raƙumi yakan gadan masa da wutar rai. An fahimta? To samun wannan in ka ci raƙumin in ka yi alaula yakan kashewa. Ruwa na kashe me? Ba yana kashe wuta ba? To yin alaulai shine zai disar da wannan. Shi suka ce hikimar da ya sa ke rai da aka ci naman raƙumi a yi alaula. Saboda wannan kasantuwansa jinsinsa daga jinsin shedanu ne. Yasa za ku ga halittansa yana da bambanci da sauran halittun dabbobi. Yasa Allah ya ba da misali da shi cikin Alkur'ani yake cewa me? Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at wa ila al-ardi kaifa sulihat. Ko Allah ya ce ba za ku duba raƙumi yadda muka halicce ba. Aya ce daga cikin ayar Allah. Halittar raƙumi wato aya ce daga cikin wa? Ayar Allah. Yana cin ƙaya. Akwai dabba za ta yi cin ƙaya? Shi abincin shi ƙaya ne. To malam in ba jin shi ne ba ƙaya. Kuma ka ga yadda yake sarrafa ƙayan a bakinsa ya haɗiye. Kuma ba tare da ta ji mai rauni ba, tsaf ya haɗiye ta. Ba tare da matsala ba. Kuma daga cikin halittansa wani abu da zai baka mamaki, idan ya sha ruwa yakan yi ajiyar safaya a cikinsa. Ko da gudun ta kwana. In ya sha ruwa sai ya ajiyar safaya a cikinsa. Shi yasa a zamanin mutanen magabata idan sun ji ƙishin ruwa sai su soke, in ba su samu ruwa ba sai su soke raƙumansu su fito da ruwan da ke cikinsa su sha. Ƙwarai. Wato shi halittarsa ta daban ne. Ya sha bamban da sauran gama garin wa dabbobi. To shi sa hikima da yasa ake cewa in ka ci naman raƙumi ka sake wa, ka sake alaula. Saboda ya saukar da wannan wutar ran. Sai kenan mai cin naman raƙumi za a gan shi yana ɗan ko? To, mai cin naman alade fa? Ha? Za a gan shi gaula-gaula bai da kishi. Ɗabi'an aladen zai ga koma yana yi shi ma. A gan shi gashi nan, gashi ga kamansa. Saboda cin naman dabba, wani dabba yana da tasiri, yana tasiri a cikin jikinka. Yasa Allah ya haramta cin wa naman wato ainihin alade kenan ko? Wannan shine ƙarin jawabin dama da nace zan yi game da wannan mas'ala in na zo karatu a yau. To za mu tashi cikin hadisi na nawa? Eh? Eh? Ka ce?
Sallah a wurin
Eh, shi ma wannan ko?